Assalamu alaikum masu sauraro.
Ka rufa mini asiri Hisham, don Allah ka manta da wannan magana, kada ma ka bari kowa ya ji ta don Allah. Tausayinta ya kama shi, shi kansa ya san yadda mominsa ta tsani su Ni'ima tun dama balle yanzu. Ya ƙara riƙe hannunta ƙamƙam ya ce, "Ki yi shiru Ni'ima, don Allah ki daina faɗin irin wannan kalaman. Ai babu ruwana da kowa, kuma zan iya rabuwa da kowa muddin zan same ki. Son ki cikin jinina da ruhina yake, muddin na rasa ki na rasa rayuwata. Ki so ni Ni'ima, ki taimaka wa ɗan uwanki don Allah." Maimakon ta yi magana sai ta ƙara fashe masa da kuka tana faɗin, "Ya Ubangijina, ka ƙaddara wannan abu ya zama cikin mafarki, kada ya zama da gaske. Hisham ɗan uwana ne ke neman ya ƙara sanya ni cikin tashin hankali." Idonta a rufe take wannan maganar. "Ba mafarki kike yi ba, ni ne ɗan uwanki Hisham, kuma ni ne ke ƙaunar ki, kuma nake son ki, son da nake fatan ya zamo alkhairi a gare mu da dukkan iyalanmu, don da zai iya kai mu ga samun ingantacciyar rayuwa. Ya isa Hisham, mayar da ni gidanmu don Allah, ka mai da ni gurin ummana, kar ka kashe mata ni da waɗannan bama-baman maganganun naka masu shirin tarwatsa rayuwa ta gaba ɗayanta. Ba za mu bar nan ba Ni'ima har sai kin ce mini kina sona sannan na mai da ke gida." Bai ƙarasa maganar tasa ba, ta yi saurin ƙwace hannunta ta kama ƙofa ta buɗe. Tana ƙoƙarin fita ne ya riƙo gefen hijabinta yana faɗin, "Ki haƙuri Ni'ima, ki dawo ki zauna mu koma gida." Da ƙyar ya samu ta dawo ta zauna ta rufe ƙofar. Ya dube ta a natse ya ce mata, "Zan baki lokaci Ni'ima, ki yi tunani, ki gani na dace da ki so ni ko kuwa za ki biye wa tsoron wasu mutane ki guje ni." Bai jira ta ce wani abu ba, ya figi motar a guje sai gida. Sai da suka isa ya sanar da ita ya gama komai na makarantarsu. Wannan sayayyar tasu ce ta koma makarantar ita da baba. Tashin hankalin da Ni'ima ta haddasa masa ya sa ba zai iya tuƙi zuwa Abuja ba. Don haka nan ya kwana, sai da safe ya yi sallama da su ya nufi Abuja. Har ya bar gidan ba ta fito daga ɗakinta ba, shi ma kuma bai neme ta ba. Hankalin Janar da Ladi ya tashi ganin ɗan lelen ɗan nasu ya bar gida tun jiya bai kuma dawowa ba. Kuma idan suka kira wayarsa sai a ce a kashe take. Sai misalin ƙarfe 10 Hisham ya iso gidan. Gaba ɗaya suna hango shi ta taga har ya buɗe ya fito ya nufi cikin gidan. A tsaitsaye ya tarar da su. Janar na ta faman huci. A fusace ya waiwayo ya kalle shi cikin ƙaraji yake faɗin, "Hisham, daga ina kake?" Ya dube su gaba ɗaya ce, "Ku haƙuri Dad da Mom, daga Kano nake." Ladi ta dafe ƙirji ta ce, "Hisham, Kano fa kace, wace Kano?" "Mommy, akwai wata Kano ne bayan wacce kika sani?" Ladi ta dafe kai tana salati. Shi ko Janar wata irin tsawa ya duka masa sannan ya bi shi da faɗin, "Gidan uban wa ka je a Kano?" Bai ko ji tsoro ba ya amsa masa, "Dad, gidan yayarka na je a Kano don na duba jikinta." "Kana hauka ne Hisham? Ban gargaɗe ka ba da kada ka je gidan Dija ba? Na gaya maka abin da ta yi wa mominka amma baka yarda ba ko?" Ya nufe shi da sauri ya ce masa, "Za ka ci ƙaniyanka, baka yarda ba ko? Jikinka ne zai gaya maka." Ladi ta riƙe shi tana faɗin, "Yallaɓai, kai haƙuri, yaro ne Hisham. Mu bi shi a hankali zai gane abin da muke nufi." "A'a momi, babu abin da zan gane. Ni a yau ma zan gaya muku abin da ke cikin raina. Ina son Ni'ima 'yar gidan Goggo Dije, don haka nake so ku aura mini ita." Ladi ta ƙwalalo idanu cike da ruɗewa ta ce, "Hisham, me kace haka? Da gaske kake? Wayyo ni Ladi na shiga uku. Hisham, ka rasa wacce za ka so sai Ni'ima? Menene a jikinta kake son ta? Me ka gani a tare da ita wanda sauran 'ya'ya ba su da shi? Ko sun yo maka mugun asirin nasu ne? O ni yasu, yaya zan yi da wannan masifar?" Shi kuwa Janar kwalar Hisham ya ci ya dinga wanka masa mari yana faɗin, "Da ka auro min wannan shegiyar yarinyar gara na sallama ka a duniya." Shi kuwa Hisham ko gezo bai yi ba har sai da Janar ya gaji da marinsa ya hankaɗa shi ya tafi taga-taga, amma bai kai ƙasa ba illa ma martani da ya ƙara yi wa uban. "Dad, wallahi ko za ka kashe ni ba ni da wacce nake so tamkar Ni'ima, don haka na shirya ɗaukar komai daga gare ku."
Idanuwan Janar suka ƙara fitowa, wani irin bala'i da masifa suka yunƙuro masa, ya sa hannu a aljihu ya ce, "Bari na kashe ka na huta da baƙin ciki." Hankalin Ladi ya yi matuƙar tashi, ta yi matuƙar tsorata da abin da ke shirin faruwa, don haka ta rirriƙe Janar tana ba shi haƙuri. Shi ko Janar cewa yake, "Sake ni Ladi, na nuna masa na fi shi taurin kai da fitsara. Fita Hisham, fita daga nan," Ladi ke faɗi cikin harguwa. Shi ko gogan yana tsaye ƙyam, ko motsi bai yi ba, sai da Ladi ta ƙara da cewa, "Ka fita na ce Hisham, idan ba haka ba duk abin da ya same ka babu ruwana." Sai lokacin ya fice yana kumbura yana batsewa. Shi kam ya yarda da duk hukuncin da iyayensa za su yanke, amma baya jin ko da wasa zai iya rabuwa da son Ni'ima. Da ƙyar Ladi ta shawo kan Janar ta zaunar da shi tana lallashi. "Cool down yallaɓai, kada ka sanya wa kanka hawan jini a banza. Tunda dai mu ne muka haife Hisham, dole ne ya bi duk abin da muke so. Ka ƙyale ni da shi, da bakinsa zai zo ya ce maka baya son ta." Jikinta na rawa ta ɗauko masa lemo haɗaɗɗe wanda ta tsaftace shi ta bashi ya shanye shi tas. Ladi ta fi Janar shiga damuwa domin ko bacci ba ta iya yi. Kwana ta yi tana turare da zuba ruwa a cikin ƙwarangwal ɗin kan da tsoho ya bata. Tana faɗin wasu kalmomi masu kama da gwaranci. Tana kiran sunan Hisham sannan ta wanke jikinta da ruwan. Ta gama yarda da cewa gari na wayewa duk abin da ta ce wa Hisham dole ne ya yadda. Saboda ɓacin rai, Janar Mahmud ko karyawa bai yi ba ya fita. Ladi ta zauna jiran fitowar Hisham, amma har ƙarfe 10 ba ta ga alamarsa ba. Don haka dole ta kira wayarsa ta hannu, amma sai ta ji ita ma a kulle. Ta koma kan intercom wacce ta ƙaraci ƙararta ta katse ba a ɗaga ba. Daga ƙarshe dole ta miƙe ta nufi sashensa, amma har lokacin bai buɗe ba. Ta daɗe tana bugawa, sannan ya buɗe idanunsa jawur. Bai ce mata komai ba illa sunkuyar da kansa da ya yi. "Maza ka je ka yi wanka, ka same ni a falona ina jiran ka." Kusan minti 50 ya kwashe sannan ya fito sanye da farar jallabiya mai gajeren hannu, har lokacin idonsa jawur yake. Kayan karin kumallo ta fara tura masa ta ce, "Ka yi kari mana." Kansa yana ƙasa ya amsa, "Na ƙoshi Momi." Ta ce, "Haba Hisham, daure ka ci abinci mana. Me ka ci tun safe za ka ce ka ƙoshi? Ai zama da yunwa ba shi da daɗi." Mitar da take yi masa da kuma lallaɓa shi da take yi ne ya sanya ya ɗan ɗaga ruwan shayi ya kurɓa kaɗan ya aje kofin. Da dai ta lura bai damu da ya ci ba sai ta ce masa, "Hisham, ka saurare ni da kunnen basira. Ka sani duk duniya babu wanda zai so ka sama da mu. Ka san kuma duk wani abu da muka gani wanda zai cutar da kai sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Ka tuna Hisham, ni ce na haife ka. Mahaifinka kuma shi ke ɗaukar ɗawainiyar rayuwarka. To me zai hana ba za ka bi duk abin da muke so ba kamar yadda mu ma abin da kake so muke yi maka? Haba Hisham, ka duba 'ya'yan ministoci da 'ya'yan manyan sojoji da suke son ka, amma ka yakice su sai wata Ni'ima. To ina so ka manta da wata Ni'ima wacce uwarta ta so ta haukata ka, ta haukata ni, ta kashe ubanka, ta kwashe dukiyarsa. Haba Hisham, ka yi tunani a kanka. Ai idan ka yi mana haka ba ka yi mana adalci ba." Ya ɗago kai ya dube ta ce, "Momi, don Allah ki duba girman zatin Allah, ki tuna za ki mutu, ki kuma tuna Allah zai tsayar da ke ranar hisabi. Kin tabbatar umman su Ni'ima ta aikata wannan aikin? Ki tuna ita ce fa ta riƙe Dad da duk wani abu da yake takama da shi, ita ce sila. Ya sha ba mu labarin yadda ta zauna ɗakinta ko leda babu don kawai Daddy ya cimma burinsa. Amma a ce wai ita ce za ta yi masa asiri don ta gaji dukiyarsa? Haba Momi, ki duba fa ki ga yadda Umma ba ta so ko ciwon kai Daddy ya yi, amma wai a ce ita ce ta yi haka? Kai dallacin rufe mini baki, wawa, ana nuna maka annabi kana runtse ido, to tsaya ka ji na gaya maka. Ko ka so ko ka ƙi dole ne ka haƙura da wannan aure. Don idan baka da hankali da tunani to mu muna da shi. Wawa kawai, tashi ka bani guri. Za ka ga abin da zai samu 'yar iskar yarinyar tun da ta nace sai kai take so. Tana 'yar matsiyata wacce har baban ta mutu ba shi da kwandala tasa ta kansa. Momi ki tsaya kai sakare, tashi ka bani guri, ba na son jin komai daga gurinka. Mu dai zuba ni da kai mu gani, za a gane wanda ya fi a tsakaninmu. Jikinsa sanyi kalau ya miƙe ya fice, amma baya jin barazanar ta za ta hana shi son ni'imar shi. Ya so ya koma Kano a cikin satin, amma kuma sam baya son ɓacin ran da Ni'ima ke sanya shi, dole ya haƙura.
Sati na sama sai dai aiken kuɗi da ya yi wa Usman ta sabon akawun ɗin da ya buɗe musu. Ita kuwa Ni'ima tana can tana zuba ido a hanya, tabbas ta san tana son shi. To amma matuƙar tsoron sharrin Ladi take, don ta san mugun halin wannan matar, idan wannan labarin ya je kunnenta za ta iya raba ta da ranta ma gaba ɗaya. Sai dai kuma ta riga ta yi imani da Allah, ta san Allah ya fi wanda ya fi ta ma ballantana ita. Ranar wata Juma'a da safe ne tana zaune a tsakar gida tana yankewa ummanta farce, tana ba ta labari masu bayar da dariya. Ummanta tana murmushi yayin da Usman ya fice fafutukar neman aikinsa da kuma Baba ya tafi makaranta tun da Hisham ya mayar da su bai yi fashin zuwa ba. Ni'ima ce dai ba za ta koma yanzu ba sai ummanta ta samu sauƙi, saboda kada a bar ta ita kaɗai a gida. Kamar daga sama suka ga mace a tsaye bisa kansu tana sanye da wani ƙaton leshi, ta zuba sarƙoƙi a wuyanta da hannu wanda aƙalla kuɗinsu sun doshi 500,000. Dukiya dai kam ta ji ta isa a jikinta. Kanta ya sha ƙarin gashi, idonta sanye da gilashi. Ladi ce tare da Femi da ke take mata baya. Ni'ima ta miƙe da sauri ta ce, "La, Momi, sannu da zuwa, ku shigo mana daga ciki." Ta galla mata harara ta ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.